Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Insha Allahu rabbi, yau na zo mana da wani sirri wanda nake tunanin ban ma taɓa maganarsa ba a YouTube. To wannan sirrin ba komai ba ne illa wani sirri mai matuƙar muhimmanci. Ka taɓa tambayar kanka ko kin taɓa tambayar kanki me yasa rayuwarki take cike da waɗannan ƙalubale? Amsa tana cikin sirrin harafin suna. Harafin sunanki ko harafin sunanka, to sirrin yana cikin wannan harafin, musamman harafin farko. Idan kuwa zan ba ku shawara, zan ce kar ku yi wasa da harafin sunanku, amma kuma shi ne mukulli na kulle sirrinku da ba kwa son a sani, sannan kuma shi ne rauninku. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo zan bayyana yadda za ka canza matsalarka ta rashin ci gaba ko lalacewar al'amura da matsalar kuɗi ta hanyar amfani da sirrin haruffan sunanka a cikin ruhaniya da ma wasu haruffan, insha Allahu rabbi. Kuma ku sani wannan ba kawai istikara ba ce, a'a, hikimar tsofaffin malaman da ne, kuma an same shi daga malamai da kuma 'yan baiwa. Wannan ilimi ya fito ne daga gurin malamai wanda suke amfani da tunani mai zurfi. Ku sani kowanne harafi a nan ba wai kawai siffa ba ce ko kuma wata alama ba ce da za a nuna muku domin ku gane. Yana da ma'anarsa mai ƙarfi a cikin ruhaniya. Kuma suna da alaƙa da taurari da ma kuma dukkan sauran halittu. Ga bayanin wasu daga ciki, zan yi amfani da su ta ɓangaren sunaye domin a gane abin da nake nufi da kuma inda maganar ta dosa, insha Allahu rabbi. Zan kawo misalai da wasu sunaye, insha Allahu rabbi. Sunan da zan ɗauka na farko shi ne mu ɗauki sunan Adam. Idan aka ɗauki sunan Adam, ba yadda za ka yi ka ce Adam ba tare da ka sa alif a farko ba. Sunan Adam tana ɗaukar daidaito. Ita alif ɗin farko ta cikin Adam tana ɗaukar daidaito, wanda yake nuna ka fito ne daga tushe mai asali, kuma kai mai fasaha ne, kuma wanda zai iya ɗauke ɗawainiyar 'yan uwa ko kansa ko wasu al'umma. Kuma mutum ne wanda zai iya yin jagoranci da kuma ƙirƙiro da ababen da al'umma za ta amfana da tunaninsa. Kuma ka zo duniya ne da cikakken son ran iyayenka, ma'ana sun so cikinka tun kafin ka zo da sauransu. Sannan kuma suna da cikakken yaƙini da sa ran cewa insha Allahu kai haske ne da zai taimaki al'umma a rayuwarka. Insha Allah za ka yi nasara idan kana aiki da tawali'u. Kuma insha Allahu ko da a ce ka kasance ka yi asarar wani abu ko ka rasa wani abu, to idan ka kwantar da hankalinka kuma ka yi biyayya ga waɗanda kuke, kamar ka kwantar da kai akan harkokin da kake yi, ma'ana ko kasuwanci ko wani dai aiki dai da kake yi tare da waɗanda kake yi, to da yardar Allah da amincewarsa za ka ƙara samun wannan abun da kake nema. Wannan abun da ka rasa zai dawo gare ka, ko kuma abun da kake nema zai zo hannunka, insha Allahu rabbi. Idan kuma za ka yi kasuwanci ko aiki, ka yi ta ɓangaren abin da ya shafi ilimi ko shugabanci, da Allah zai baka wannan abun kuma zai taimake ka, kuma mutane za su kasance masu sa maka albarka. Idan kuma kana son ƙara faɗaɗa saninka, abin da ya dace da kai to shi ne ka haɗa abin da ya shafi burjinka, sannan ka kula da tafiyar dalin ɗinka, domin tafiyar dalin ɗinka, duk da dai alifin ɗinka tana taimaka maka, zan ce sosai, domin samun ilimi kaifiyan daga Allah za ka zama wani ɗan baiwa, sannan kuma da yardar Allah za ka zama jagora mai biyayya ga Allah. To ita kuma dalin ɗinka tana yi maka gargaɗi ne akan kar ka yi ɗagawa, ma'ana kar ka yi girman kai, kar ka ji kanka. Sannan kuma tana nuna maka a cikin tafiyarka za ka fuskanci ƙalubale da kuma wani abu mai kama da kaɗaici haka. Kuma za ka zama mai yawan mabiya, amma kuma kai kuma mai neman wani abu. To kar ka yi girman kai, domin shi ne babban ƙalubale a cikin tafiyarka idan ka ɗauki alifun da dalun da mimun. To wannan haruffa guda uku abin da suke magana a kanka kenan. A dunƙule dai za mu ce Adam insha Allahu Rabbi. Sai kuma idan za mu ɗau suna na gaba, sai mu ɗau Hauwa'u. Ba yadda za a yi mu ɗau Adam ba mu ɗau Hauwa'u ba. Idan aka ce Hauwa'u, kowa ya san harafin farko shi ne zai kasance ha'un. Tana ɗaukar rayuwa da kuma tausayi na gaskiya. Ha'un tana ɗaukar ma'anar ruhin rayuwa. A sunan Hauwa'u kuma kina nuna wa al'umma gaskiya da so da kulawa. Mai suna Hauwa'u idan aka ɗau ha'un ɗinta na farko, abin da take ɗabi'antuwa da shi kenan a jikin mai wannan suna. Kuma za ta kasance mai juriya, mace ce za ta kasance mai juriya da alkunya, wacce ba ta son tashin hankali. Duk da za a ga kamar ta fiye zafi wani lokaci da ƙarfin murya, amma kuma mace ce wacce take gudun tashin hankali. Nasararki ita ce, idan aka duba alhamzar da take cikin sunanki, tana nufin za ki yi nasara a rayuwa. Idan kika zama mai yanke hukunci a cikin nutsuwa, kuma kika kasance kina ƙoƙari ki buɗe bakinki domin bayani, kuma ki faɗi abin da kike so ko kuma kike ra'ayi ko kuma kika sani, to wannan zai taimake ki a cikin tafiyarki. Matsalar kawai a ce kin kasa buɗe bakinki domin yin faɗar abin da kika sani ko na gaskiya ko kuma ki jawabi akan abin da ya faru. Domin mafi yawa idan kuka yi fushi, to kukan ma kasa fitowa ku faɗi gaskiya, amma in kuka tashi faɗan kuma za ku faɗa ne wani lokacin ma har yadda za a kasa fahimtar ku. To in za ki kwantar da hankalinki ki bayani, da yardar Allah za a fahimce ki. Kasa fitar da bayani a bakinki to yakan taɓa lafiyarki kuma yakan iya sa ciwo a cikin zuciyarki da jijiyoyin jininki, wanda Allah ya kiyaye zai iya kawo miki ciwon zuciya ko kuma ciwon hawan jini ko dai makamantansu. Kasuwanci kuma ko aiki da ya dace da ke ki yi, ki yi kasuwancin da za a fahimce ki domin kuma za a kasance masu yaba miki. Kuma ki kula da mimun ɗinki domin tana nuna miki yawan tausayi da yake tare da ke. Kina da yawan tausayi, ita tana taimaka miki a ɓangaren al'umma, tana nuna ki bi a hankali domin gudun damuwarki, musamman a kan abin da ya yi wahalar samu. Kamar misali, tunda kuna damuwa da damuwar wasu, kar ku sa damuwa sosai a cikin zuciyarku ta wani ko wata wala Allah su sun samu sauƙi ko kuma sun samu mafita, amma kuna nan kuna ta damuwa ko ya wane ya yi ko ya wance ta yi, ki ta sa tausayi da damuwa a cikin zuciyarki ta yadda ke kuma zai iya danne ki, zai iya riƙe miki zuciya, ki kasa samun sukuni. To riƙe wannan abu a cikin zuciya, kowanne aka miki ko aka ma wani, to zai iya samar miki rashin lafiya a cikin zuciyarki kamar yadda na faɗa a baya, sannan kuma zai iya sa miki tunani. To ya kamata a kiyaye. Na'am, sai mu je ga suna na gaba, shi ne suna mai girma wato Muhammad. Na'am, idan ka ɗauki mimun ta wannan sunan, tana ɗaukar bauta kuma tana ɗaukar ruwa. Mafi yawan masu sunan nan za ka ga Allah ya halicce su da wata baiwa, an halicce su da wata baiwa ta hali kamar halin ruwa, wanda yake ƙara muku damar daidaito da juriya kamar yadda ruwa yake gudana. Masu wannan sunan suna zama mutane marar gazawa, sannan kuma mutane ne masu nasara. Sannan hanyar ku da kanku nasara a kan kan naku tana a cikin huɗuba, kamar huɗuba a yi wa mutane nasiha, huɗuba a nuna musu hanyar shiriya. Sannan kuma mutane ne kuma idan ka bi, idan kana da wannan suna ka bi matakinka, za ka zama mai bayar da gudunmawa ga mutane. Sannan mutane za su dogara da kai da neman shawarwarinka domin shawarwarinka suna da matuƙar amfani a gare su. Mai wannan suna mafi yawansu An so su kasance masu cikakkiyar amfani da wannan damar tasu ta ɓangaren gaskiya. Domin mutane ne masu shiga rai, sannan mutane ne waɗanda akan iya kawai in suka yi magana akan ɗauka. To saboda haka ku yi amfani da damar ku ta asali, ba damar da kuma duniya take juyo muku da shi ba a yanzu. Sannan masu wannan suna, ci gaba zai tabbata a kanka ta fannin kasuwanci ko ta fannin aiki. Su ne kamar taimakawa, ka zama mai taimakawa mutane ko kuma mai jagorantar mutane ko mai ba mutane shawara, ko kuma ka kasance mai aikin kiwo, ko kuma ka zama mai abin da ba a so kuma a cikin tafiyarka shi ne ka zama mutum mai zama guri ɗaya. Idan ba ka motsa jikinka, to zai kasance kamar ba ka amfani da wannan damar taka ta hanyar juriya da kuma yadda za ka bi har ka taimaka wa mutane kuma ka tafi yadda ya kamata a kan ɗabi'ar rayuwarka. To shi ne. Zamanka guri ɗaya zai zama ba ka bunƙasa al'amuranka, kuma zai ringa taɓa al'amuranka, domin yadda ka ga a son ruwa ya fi son ya gudana, to haka kai ma a cikin rayuwarka gudana motsawa tana da matuƙar amfani a gare ka. Idan kuwa ba ka motsawa, to ka tauye wannan damar taka kuma ka tauye wannan mimin taka. Kuma a shawara, abin da zan gaya ma masu wannan suna game da dalin ɗinsu ta ƙarshe shi ne kar ku kasance masu sa damuwa a cikin al'amuranku, domin zai iya rage maka ƙarfi ko kuma ma ya kashe maka wannan ƙarfi da yake tattare da kai. To sai mu je kuma suna na gaba, shi ne Asiya. Idan aka ɗauki alifin ta farkon sunan Asiya, yana ɗaukar kaɗaita ko kaɗaita bauta da kuma girma, kamar girmama wani abu da kuma girmama kai. Duk da ita alifin ɗinki, ke mai suna Asiya, tana ɗaukar kaɗaita da kuma bauta, kuma tana nuna izza. A jikin wasu ma kuma alifin ɗinsu ta Asiya kenan tana nuna girman kai. Sannan alif ɗinki tana nuna cewa za ki zama 'yar gata a duk inda kike. Za ki zama kamar sarauniya a wajen mijinki ko wajen saurayinki ko wajen iyayenki. Hanyar nasararki. Hanyar nasara a gare ki tana cikin abin da ya shafi abubuwan bayyanarwa, kamar ko aikin jarida ko aikin abu dai wanda ana son a yi magana ko a nuna dai wani abu na approve haka, to ko kuma abubuwa wanda kamar ababe na buɗe ido haka, to waɗannan abubuwa sukan iya taimaka miki saboda haruffan da suke cikin sunanki. Duk inda kika buɗe muryarki kika yi magana kika faɗi gaskiya, ba za a iya kayar da ke ba. Ko a harkar misali lauya ko alƙalanci ko dai wani bayani, in dai za ki yi amfani da muryarki kuma ki faɗi gaskiya, to ba za a iya kayar da ke ba. Ci gabanki a cikin aiki ko kasuwanci, to wanne ya kamace ki ababe ne wanda suke buƙatar ƙarfi. A cikin sana'o'i sai ki duba wanne ne sana'o'in da kike ganin ke kina amfani da su ko za ki yi amfani da su wanda suke sai kin yi amfani da ƙarfi kuma kina buƙatar kariya, ko kuma ki zama mai kariya, kamar a ce ababe dai wanda za ki iya amfani da ko harshenki ko wani abunki domin kare wasu. To wannan yakan taimaka miki sosai a cikin lamuranki, kuma yana ƙara sa ki zama 'yar gata, ki zama wacce ake ji da ita ko da kuwa a wane irin mataki kike. Ta'un marbuɗa ɗinki tana nuna cewa ke kina da ɓoye-ɓoye ko kuma ɓoye abin da yake cikin zuciyarki. Kuma ɓoye-ɓoyen yana da matsala a gare ki, domin zai iya sa miki wani rashin lafiya irin ciwon ciki ko kuma ciwon ƙashin baya ko ciwon baya ko kuma yawan tsoro ko kuma dai wani abu da ya shafi depression. To saboda haka ya kamata ki kula da wannan tafiya. A ko da yaushe ki kasance in kin san wani abu da za ki buɗe ki yi magana, to ki faɗi ra'ayinki ko manufarki.
Wannan zai sa ki kasance kullum cikin natsuwa da jin daɗi, kuma ababenki su ringa tafiya. Sai kuma suna na gaba shi ne Abdulshakur. Ainun ɗin farko na Abdu tana ɗaukar ilimi, kuma tana ɗaukar biyayya ga Allah. Kuma Allah ya albarkace ku da ƙarfin ilimi da biyayya ga Allah. Kuma Allah ya muku baiwar ilimin fasaha da gane abu kafin wani ya gane shi. Kuma kuna da nasara a cikin al'amura wanda za ku yi wanda yake buƙatar juriya. Kuma ko da kun samu faɗuwa, to ra'un ɗin da yake cikin sunanku gun Shakur, wannan ra'un ɗin da take cikin sunanku tana cikin sunan Allah ne, saboda haka tana taimaka muku kuma tana shafar ku. Za ta taimaka muku ku sami tashi ko da kun faɗi ko a wajen sana'a. A wajen sana'a yana da kyau ku yi sana'a da take ɗaukar dogon lokaci, kamar sana'ar noma ko harkar gine-gine. To, a taƙaice dai waɗannan zai kawo muku ko zai kawo maka ci gaba mai ɗorewa, ko kuma al'amari na yanke hukunci ko na lissafi. To, duka waɗannan lamari ya dace da kai. Abin da za ka kiyaye shi ne ka kiyaye gazawa, domin idan ka ce za ka ringa yin aiki kana sakarsa, ba ka jajircewa, ba ka tsayawa kana juriya a kai, to wannan zai iya taɓa al'amarinku, sannan kuma ya sa ku yi baya. Sai ya zama kuna yin gaba kuma kuna yin baya. Saboda haka wannan dai mai suna Abdulshakur ya kamata shi ma ya kiyaye. To, ina ga insha Allahu Rabbi za mu tsayar da wannan jawabin haka a dai taƙaice. Na san insha Allahu Rabbi ga wanda ya samu dama ya saurari bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe zai fahimci abin da ake magana. Sannan kuma ga wanda yake so a yi bayani a kan shi, to zai iya faɗa mana farkon sunansa ko kuma ya faɗa mana sunansa, da yardar Allah da amincewarsa za a kawo masa wani bayani makamancin haka a bidiyo na gaba insha Allah. Wanda ya saurara yake da buƙata zai iya rubuta a comment section insha Allahu Rabbi. A bidiyo na gaba kuwa za a masa da yardar Allah da amincewarsa.
Saboda haka kar a manta da liking da subscribing da sharing zuwa ga 'yan uwa da abokanan arziki, domin insha Allahu Rabbi duka a amfana.
Da haka nake muku fatan alkhairi. Ma'assalam, sai Allah ya haɗa mu a bidiyo na gaba.